Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu a yau kuma na zo da wani sabon abu shi ma. Insha Allahu za mu yi activating ɗin Microsoft Office 2019. Shi ma za mu yi activating ɗin shi online ba tare da mun yi amfani da wani software ba. So kada ku manta, a baya na gaya muku idan za ku yi wannan online, tunda mun ce online ne, so muna buƙatar mu connecting ɗin computer mu zuwa internet. So gashi nan anan mun connecting ɗin computer mu zuwa internet, zuwa wato Gigatech Wi-Fi, that's Wi-Fi ɗin company mu kenan. So abu na farko shine muna buƙatar wannan file ɗin. So shine za ka installing ɗin wato shi Microsoft Office ɗinka. Gashi a nan wurin, for example, na zan buɗe Microsoft Word. Gashi nan yana kan buɗewa. So na buɗe Microsoft Word, gashi nan. So tunda na buɗe shi, so alhamdulillah, ga Microsoft Office 2019 mu ya buɗe. Gashi na gaya mana cewan product notice, we haven't been activated. Okay, what haven't been activated? So yana buƙatar mu activating shi. So za mu yi activating shi online yanzu. So za mu kulle shi. So za mu zo mu buɗe wannan file ɗin. So za mu yi saving ɗin shi as maybe za mu iya ce mu ce Office 2019, mu ce .bat, that's dot bat. Gashi nan mun canza sunan dot bat, gashi a nan wurin haka, dot bat. So sai mu ce save. So da muka ce save, sai mu kulle. So gashi na fito mana a nan gurin. So kawai zan yi right click akan shi, sai in ce run as administrator, sai in ce yes. So gashi nan anan yana gaya mana cewa product da zai iya supporting din shi, activating mana, shine Microsoft Office Standard 2019, that's version din kenan, da kuma Microsoft Office Professional Plus 2019. Su ne kawai wanda zai iya activating mana shi online, wato ba tare da wani software ba. So insha Allah masu buƙatar wannan file ɗin kuka magana ko a ta WhatsApp, insha Allah zan iya baku wannan file ɗin sai ku jarraba ku gani. So kada ku manta da Allah ku mana like, ku mana subscribing, kuma ku sharing dan Allah wanda ba su yi following ɗinmu ba su ma su yi following ɗinmu. So a taƙaice dai yanzu gashi yana kan processing kenan. So gashi a nan gurin ya rubuta mana activating your office. So za mu jira mu gani. So a nan gurin gashi ya gaya mana the connection to my KMS server failed, trying to connect to another one, so please wait. So gashi na nan gurin ya ce mana product activation successfully. So that means yana gaya mana cewa ya activate mana shi successfully, ya zama active kenan. So za mu danna yes ko mu buɗe wannan website ɗin shi wannan mai wannan abun, ko kuma mu danna N, wato no. So za mu danna no, ya kulle mana. So ba mu buƙatar wannan files ɗin, za mu yi deleting ɗinsu. So za mu ƙara zuwa mu ƙara buɗe Microsoft Word ɗinmu, sai mu ga how far, ko ya yi activating ko bai ba. Gashi nan, gashi na buɗe. So kun ga gashi ya disappearing, that means ya yi activating kenan. Dan Allah kuma na liking, kuma na subscription. Kuma dan Allah wanda ba su yi following ɗinmu ba su yi following ɗinmu. Muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah ƙara mana ilimi mai albarka. Mun gode, sai an ku.